Barka da zuwa tashar Sunchi TV. Yadda Shah Rukh Khan ya girgiza duniyar social media da sanar da ranar sakin fim ɗinsa bayan tsawon shekaru 4. Idan wannan ne zuwanka na farko, to ka daure ka danna mana subscribe kuma ka danna alaman ƙararrawa. Babban jarumin Indiyan nan mai suna Shah Rukh Khan ya sanar da ran da zai saki fim ɗinsa na gaba mai suna Pathaan. Jarumin ya sake wannan gagaruman sanarwar ne a shafukansa na sada zumunta irin su Facebook, Instagram da kuma Twitter. To daga nan ne fa masoya suka fara rubdugu da ruwan likes da comment da kuma repost sakamakon nuna jin daɗinsu game da abun da ya faru. A shafin Instagram na jarumin ya posta cewa, "I know it's late, but remember the date. Pathaan times start now." Wato, na san an makara, amma ku tuna da kwanan watan. Lokacin Pathaan ya soma daga yanzu. Sai jarumin ya ƙara da cewa, "See you in cinemas on 25th January 2023, releasing in Hindi, Tamil and Telugu. Celebrate Pathaan with YRF 50 only at a big screen near you. @DeepikaPadukone, @TheJohnAbraham, #SiddharthAnand, @YRF. Wato, sai na gan ku a sinima ranar 25 ga watan Januwari 2023. Za a saki fim ɗin a yaren Hindi da Tamil da Telugu. Shagali da fim ɗin Pathaan tare da kamfanin YRF kaɗai a manyan sinima da ke kusa da ku. Sai jarumin ya yi mentioning @DeepikaPadukone, @TheJohnAbraham, #SiddharthAnand, @YRF. A nan take dai bidiyon da jarumin ya ɗaura ta samu kimanin views 3,992,407 da kuma comments kimanin 41,651 a cikin awa 3 kacal. Yanzu dai haka bidiyon ya samu kimanin views 6,038,794 da kuma kimanin comments 52,708 a cikin awa 7 kacal. A manhajar YouTube kuma, Pathaan shine mafi saurin bidiyon sanar da ranar fitar da fim da ya samu liking 100,000 a tarihin ƙasar, kamar yadda kuke gani a yanzu. A Twitter kuma, fim ɗin Pathaan shi yake trending number 1 da kimanin tweet 55,600, kamar yadda kuke gani a yanzu. To daga nan ne fa jarumin ya posta a shafinsa na Twitter cewa, "So much love for the announcement. Thank you @YRF, Siddharth, Adi, John Abraham, Deepika Padukone for making me look good. And thank you all. Let's do Ask SRK for 10 minutes." Wato, jarumin ya godiya wa masoyan shi na faɗin duniya kuma ya ba da izini kowa ya mai tambaya zai amsa na minti 10. To daga nan ne fa masoya suka fara an ruwan tambayoyi, inda Priyanshi Dora ya tambayi jarumin ya ce, "I'm SRK, how do you feel after announcement a film after 5 years for fans?" Wato, SRK, shin ya kake ji bayan ka sanar da fim ɗinka mai fitowa ga masoyanka bayan shekaru 5? Sai jarumin ya mai reply ya ce, yadda kuke gani, ya ce, "I did not feel new or strange. When you are in the heart of people like you, you don't miss you. Pathaan." Wato, ban ji wani iri ba ko kaɗan, saboda in kana cikin zuciyar mutane irinka, to har abada ba za ka rasa kanka ba. Sai Vamsi Barma ya ce, ya tambayi jarumin kenan, "How do you feel getting back to a film set after this long?" Wato, ya kaji bayan dawowa harkan fim bayan tsawon lokaci? Sai jarumin ya mai reply ya ce, "I only love and breathe films. Set is where I belong. So it was like going back home." Wato ina son kuma ina numfashi wa fim ne kawai. Ɗaukar fim shine asalina. Saboda haka kamar komawa gida ne. To daga nan ne jarumin ya ban kwana da masoya ya ce, to maza da mata.
Lokacin komawa bakin aiki ya yi. Akwai aiki lodi-lodi da zan ƙarasa. YRF da Sid suna sani aiki sosai. Na gode da son Pathaan sosai a madadin kowa. Zan sake ganin ku nan ba da jimawa ba. To, a nan ne muka kawo muku ƙarshen wannan labari wanda Shah Rukh Khan ya girgiza duniyar social media da sanar da fim ɗinsa wa duniya gaba ɗaya. Idan wannan ne zuwanka na farko, to ka daure ka danna mana subscribe kuma ka danna alaman ƙararrawa. Mun gode.